A jamhuriyar Nijar, man fetur da ake tsallakowa da shi daga tarayyar Najeriya ya yi tashin gwauron zabi a iyakar da ta haɗa da jihar Tawa ta jamhuriyar Nijar da jihar Sokoto, sanadiyyar janye tallafin man fetur da sabon shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana nan da nan bayan ya sha rantsuwar kama aiki. Sai dai masu harkokin sufuri a Nijar da ke shan wannan man a iyaka ko a rariya ko a tituna sun ce ba su yi ƙarin kuɗin dakon fasinja ba a hukumance, sai dai in masu motoci ne a ƙashin kansu suka aiwatar da hakan. A kan iyakar Nijar da Najeriya gefen Birnin Konni na jihar Tawa a jamhuriyar Nijar da kuma Illela jihar Sokoto da ke tarayyar Najeriya. Farashin man fetur na bayan fage da ake amfani da shi a mafi yawan zirga-zirga ya yi tashin gwauron zabi biyo bayan janye tallafin mai da sabon shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana biyo bayan rantsuwar kama aiki a 'yan kwanakin da suka gabata. Amma kuma masu sayar da man fetur na bayan fage da aka fi amfani da shi a Nijar a iyakar ƙasar da tarayyar Najeriya na cewa abin bai gyaru ba, kasancewar tsada ta yi yawa tun daga inda suke sayo shi daga Najeriya. A cewar shugaban ƙungiyoyin sufuri a Birnin Konni, ba su yi ƙarin kuɗin sufuri ba a hukumance, sai dai in masu motoci ne suka yi ƙarin kuɗin a ƙashin kansu. Raɗaɗin janye tallafin man fetur ana iya cewa ya shafi harkokin kai komo da na aikin yau da kullum da ma ayyukan gonaki da na sana'o'i daga dama a jamhuriyar Nijar. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya sassauta, Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.